Akwai abubuwa guda uku da ya kamata kowane ɗan adam ya lura da su a rayuwarsa. Na ɗaya a cikin waɗannan guda ukun shine, duk wanda kuke tare da shi, ka yi masa abin da za ka so kai ma a yi maka, sannan kar ka yi masa abin da kai ma ba za ka so a yi maka ba. Kuma duk waɗanda kake tare da su, ka yi ƙoƙari ka taimake su a hanyarka ta lokacin da kake ɗaukaka ko kake cikin arziki ko kake cikin yalwa. Domin tebur yana iya canjawa, agogo yana iya juyawa kansa in lokacinsa ya zo. Abu na biyu da ya kamata ka lura da shi shine, kada ka yi blaming kowa, kada ka kalli kowa, kada ka jira kowa, kada ka ce sai wani ya zo za ka tafi. Ci gaban rayuwa kai kake fara gina wa kanka. Kai ne direban, a hannunka yake, tuƙin a hannunka yake, kai ne za ka yi tafiya. Don haka kanka ya kamata ka fara kowa. A duk lokacin da wata tangarɗa ta zo ko wani mistake ya zo ko wani yanayi ya zo mara daɗi, kada ka yi ƙoƙarin blaming kowa, kada ka kalli kowa ko kuma ka ce za ka ɗora wa wani laifi. Kai ne babban direban ci gaban rayuwarka, don haka kai ne ya kamata ka tsaya a kan gaba, kar ka jira kowa, kar ka tsaya sai an ɗauki wayarka, kar ka tsaya sai an ce zo mu tafi. Ka tafi da kanka.